Daga ɓangare na biyu shine talita mu daga warwan mani. Yayin da mazaje da mata na aure suka yi saduwar sunna, to ta nan ne Allah yake garwaya maniyin mace da maniyin namiji, sai ya adana su a cikin duhun mahaifar kowane abin haihuwa, daga wata 1 zuwa wata 2, wata 6, 5, 7, har zuwa lokacin da Allah ya ga dama sai a haihu mutum. To duk waɗanga tsare-tsare da Allah ya yi na mani ya koma jini, daga jini ya koma tsoka, daga tsoka a suranta abin talittawa. To yadda Allah ya tsara gaɓaɓuwa na kowane mutum daga cikinmu, wannan hikima ce, ƙwarewa ce, ƙudura ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya samar da mafasil, gaɓuɓuwa na hannuwa daban, na ƙafafu daban, yanayin kayan ciki da abubuwan da sun katari su daban, yanayin ƙwabri daban, yanayin gwiwa daban, yanayin baki daban, yanayin hanci daban. Min awwalihi ila akhiri, tun daga farkon gabar da Allah ya samu ga kowane ɗan adam har zuwa ƙarshen su. To dukan su Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa hakamna rabdi mafasilahum, mu ne muka sanya ƙwarewa da hikima ga kukkullawa da harhaɗawar gabbai, bil a'sabi, da waɗanga ƙasusuwa da waɗanga ƙasusuwa, wal uruqi, da ma yanayin wada Allah zai tahiyar da zuwa a cikin jikin kowane ɗan adam. Duk Allah ne ya yi wannan tun kuna ƙanana masu rauni har kun ka kasance masu ƙarfi, kun ka zama manya-manyan mutane a gidan duniya. Hatta kanu a ƙauya, har sun ka zamo masu ƙarfi, ashidda masu tsanani. Duka wannan ya tabbata ne da ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka kenan da bayan Allah musulmi da bayan Allah kafirai, duka Allah ne ya talita mu, Allah ne ya hukumta samar da mu da yanayin da ya samar da mu. Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza shi'na, kuma idan mun so da ƙudurar mu, baddalna amsalahum, sai mu musanya da waɗansu irin su, ai ja'alna, musanya amsalahum, waɗansu halittu kamar su, fil khilqati, a cikin halitta, badalan minhum, don su zan musaya da gare su, bi an nuhlikahum, shine mu halakar da su, tabdila, musanyawa. Ma'ana da Allah ya ga dama da ƙudurarsa da ikonsa, da sai ya kawar da duk waɗansu al'ummomi da suka kafirce masa ba tare da wani bata lokaci ba, ya sake samar da waɗansu cikin gaggawa. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Amma saboda rahamar Allah da jinƙan Allah, ya jinkirta muna mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ila ajalin musamma, har zuwa ga wani ajali wanda an na ambato, wanda Allah ya tsara in ya taho kiyama ta tsaya. In ya sha yuzhibukum, in Allah ya ga dama ya so da ikonsa, sai ya tahiyar da ku, bi ma'ana yuhlikukum, ya kashe ku, ya tahiyar da ku, ya zan babu ku gaba ɗai, kamar yadda ya faɗa a waɗansu wurare da yawa. Li'annahu ta'ala lam yasha zalika, sai dai shi Allah mai girma da ɗaukaka bai so haka nan ba. Walidha lima ya ƙaushi ya dalili, abin da duk Allah bai nufa ya auko ba sai bai auko ba zuwa gare mu. Ashe cikin rahamar Allah da jinƙan Allah ya jinkirta mu wannan al'umma ta manzon Allah, bai aiko muna da halaka ba, bai aiko muna da tsawa ba, bai aiko muna da girgiza ba, bai aiko muna da abin da ya aika mu wasu al'ummomi da sun halaka ba, kamar Samudawa, kamar Adawa, kamar mutanen Annabi Nuhu, kamar mutanen Annabi Ludu. Waɗanga duka Alƙur'ani ya nuna Allah ya aika musu da azabobi, ya halakar da su gaba ɗaya. Ashe cikin wannan ana jawo hankulan mu, ya ku al'ummar musulmi, mu wa Allah godiya da wannan baiwa, mu riƙe musulunci, mu riƙe dokokin Allah, mu yi ta tuba, muna biɗar gawara kahin ajullan musu ƙari, mu koma zuwa gare shi don biɗar rahamarsa. Allah ya ba mu cika da imani. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
إن هذه تذكرة.
Na'am.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
To bayan an karantar da mu dokoki da hukumce-hukumce da suka gabata daban-daban a cikin ayoyin da na gabata, sai Ubangiji ta'ala ya jawo hankulan mu gaba ɗai zuwa ga abin da sura ta ƙumsa da abin da ta tattaro na wa'azi da tsoratarwa da karantarwa Da albishir da ni'imomin aljanna ga mummunan gaskiya. Sai Allah ce inna hadhihi tazkira, lalle ne duk waɗanga dokoki da waɗanga hukumce-hukumce da Allah ya ambata a cikin wannan sura da waɗanga ayoyi na wannan littafi mai girma Alƙur'ani, tazkiratun, wa'azi ne, tunatarwa ne, faɗakarwa ce, nasiha ce Allah ya aiko zuwa gare ku ya ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tazkirun linnasi, wannan tunatarwa ce ga mutane, alama an amallahu alaihim, bisa ga abin da Allah ya yi na ni'ima gare su, minan ni'ami, na daga ni'imomi, ibtida'an fid duniya, tun wajen kagawa da farawar da Allah ya yi musu a cikin wannan gida na duniya. Thumma arshadahum, sannan Allah ya shiryar da su, lima fihi salahu halihim, ga duk abin da yake yana da kyautatuwa da ingantuwa ga yanayin halinsu, fil akhirati, a gidan lahira, haythu a'adda lahum ni'aman, ta yadda Allah ya tanada musu waɗansu irin ni'imomi, la tu'adda wa la tuhsa, waɗanda ba a iya ƙididdige su kuma ba a iya lissafe su, aw azaban la yudaqu, ko wata irin azaba wadda ba a iya ɗauka. Faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila. Saboda haka duk waɗanda Allah ya wa muwafaƙa da dacewa da ganewa game da ayoyin ganin Allah da abin da Allah sauka cikin Alƙur'ani, to wanda duk ya so da yarda Ubangiji, ittakhadha ila rabbihi sabila, sai ya kama hanya ta warkin Allah, shine musulunci, yayi ta ibada, yayi ta da'a, ila rabbihi, zuwa ga ubangijinsa. Ƙarshe ya cika da imani, ranar lahira Allah ya bada umarni a sashi gidan aljanna. Ashe duk wata hujja ko yankan hanzari ya ƙare bayan da Allah ya aiko muna manzon rahama da manzanci da annabci da Alƙur'ani da sauran hukumce-hukumcen shari'a, an kawo, an gwada muna, an kawo saƙo, an cika muna. Sannan Allah ta'ala ya karɓi rayuwar manzon Allah ya koma zuwa gare shi. Kenan wanda ya so ya bi gaskiya ta amfani shi gobe lahira, wanda ya ƙi ya kafirci, azabar Allah ta ishe shi gobe lahira. Ya Allah, ka wadata mu da tsayawa akan tawarki na gaskiya. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
Ai bayan Allah ya aiko manzon rahama da manzanci da annabci da Alƙur'ani da musulunci gaba ɗaya zuwa ga wannan al'umma, fama arada musilan ila rabbi, duk wanda yake nuhin saduwa da ubangijinsa yana cikin imani, yana cikin murna da fara'a da jin daɗi, bi ta'atihi, to ya zama mai da'a ga Ubangiji, wa talabi mardati, da neman yardojinsa. Fa asbabu sa'ada mai sura, dalilan samun arziki a wurin Allah a musulunci masu sauƙi ne. Wa sabilun najati, sannan kuma tawarki na samun tsira abu ne miƙaƙƙe bayyananne, ga yanan Allah ya gwadi cikin musulunci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce: wa ma tasha'una illa an yasha Allahu. Ba za ku so abinda duk kuke so ya tabbata, ya abku, ya kasance ba, illa an yasha Allah, sai in Allah mai girma da buwaya ya so. Abinda ya so shi yake tabbata, shi yake kasancewa. Ai wa ma tasha'una amra min al'umuri, babu wani al'amari daga cikin al'amura wanda kuke so ga rayuwarku a nan duniya ko gobe kiyama ku riƙa, ittikazu sabil, shine riƙa wata warki na Allah, musulunci, bi ta'ati, da yin da'a, illa ayyasha Allah, sai idan Allah ya so, bi qudratihi wa iradatihi, da kudurata da iradarsa ga abin nan sai ya tabbata, sai ya afku. Inna Allah kana aliman hakima. Lalle ne haƙiƙa sani Allah maɗaukakin sarki masani ne ga dukkan komi, mai ilimi ne ga komai da komi, hakima kuma Allah gwani ne, mai hikima ne, ƙwararre ne fi fi'ilihi, a cikin aikinsa. Duk abin da Allah ya tsara babu kuskure a ciki. Duk abin da Allah ya ce ai shine alkhairi, duk abin da Allah ya hana shine sharri.
Saboda haka waɗanda Allah ya wa muwafaƙa da dacewa, to su ne Allah yake shiryawa zuwa ga musulunci, zuwa ga imani, zuwa ga ayyukan musulunci, zuwa ga ayyukan alkhairi. Amma waɗanda a cikin halaka, to su ne ke karkacewa su zama kafirai, su zama mushrikai, su zama munafukai, su zama azzalumai, su zama mabannata, banda kaba'irori dare da rana ba abin da suke aikatawa cikin rayuwarsu illa wannan. Ko da aka wayewa ranar alkiyama, suna cikin waɗanda Allah zai wa hukunci shiga gidan azabar wuta. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare musulmi daga wannan. To, ci gaba.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
To saboda haka Allah ya girmama ya ɗaukaka, alimun bi ahwali khalqi, Allah mai ilmi ne, masani ne ga dukkanin halayen halittunsa gaba ɗai. Hakimun fi tadbirihi, Allah gwani ne, ƙwararre ne, mai hikima ne a cikin gudanarwarsa, wa sun'ihi, da aikinsa. Ya alamu man yastahiqul hidaya, Allah ya san wanda ya cancanta da ya bi tafarki na shiriya, ya zama shiryayye. Sai Allah ya sauƙaƙe mai shiriya, ya sauƙaƙe mai fahimta, ya sauƙaƙe mai ganewa, sai ya zama musulmi na ƙware, mumini na ƙware. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a wasu wurare, man yahdihillahu
من يهد الله فهو المهتد.
Man yahdillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi tawarkin musulunci, tawarkin imani, tawarkin da'a da tsoro ga Ubangiji ta'ala, to shi a shiryayye, domin shi Allah ya wa ni'ima ta shirya. Allah ka ƙara shiryar da mu. To kuma wanda duk Allah ya karkatar da shi daga tawarkin shirya, shi kuma ba za ka samu waliyan murshida mai shiryawa gare shi ba. Ashe waɗanda duk Allah ya muna ni'imar musulunci, to mun samu babban ni'ima daga wurin Allah, mu gode ma Allah, sai Allah ya ƙara muna. To don haka shiriya tana hannun Allah. Ya alamu, ya san man yastahiqul hidayata, wanda ya cancanta da a yi masa shiriya, fa yuyassiru halahu, sai Allah ya sauƙaƙe mai shiriyan nan gare shi. Wa man yastahiqu dalala, da kuma wanda ya cancanta da bata, sai a hore mai hanyoyin bata, sai ya bace daga tawarkin Allah, ya zan yana ayyuka irin na bata. Daga nan kuma walahu hikimatul baliga, Allah shi ke da hikima ta ƙarshe, wal hujjatu damiga, da hujja wadda an mai ƙarhi. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah yana shigar da wanda ya so a cikin rahamarsa. Ya'ani abin nufi annahu yudkhiluhu fi rahmati, lalle Allah yana shigar da wanda ke so a cikin jinkansa, wato ita ce rahamarsa, bi tawfiqihi, da yi masa muwafaqa, iyahu, shi ba wannan, liddukhuli, domin shiga, fi dinihi, a cikin addinin sa musulunci, allazi tu'isa bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, wannan da ya aiko annabinsa da shi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa min rahmati, yana daga cikin rahamar Ubangiji, jannatu, gidan aljannarsa wanda yake keɓewa ga bayansa waɗanda an mummunai, wa humul mu'minuna, su ne waɗanda an mummunan bayi masu imani. Wa zalimina, su kuma waɗanda an azzalumai masu shirka da kafirci da ayyukan fasadi, a'adda lahum azaban alima, Allah mai girma da ɗaukaka ya musu tattali, ya musu tanadi na wata irin azaba mai tsananin zahi. Aiwa ammal mushrikuna zalimun, amma waɗanda abbayi mushrikai ga Allah, azzalimuna, waɗanda sun kai zalunci, faqad hayya lahum azaban shadidan, haƙiƙa Allah ya musu tattali da tanadin wata azaba mai tsanani. Wani irin zalunci ne ya fi haɗari da girma daga nau'ukan zalunci? Shine bayi su zalunci Allah. Ta yaya bayi za su iya zaluntar Allah mahaliccinsu? Su haɗa shi da wani abu cikin addini, suna yin shirka gare su, kafirce masa, su sa rigunan minayici. Waɗannan su ne mafi muni daga cikin azzaluman bayi. Allah ka tsare mu daga zama cikinsu. Allah ya haramta muna yin zalunci kowane iri: zalunci tsakaninmu da mahalicci Allah, zalunci tsakaninmu da manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Menene zalunci ga manzon Allah? Mutane su ƙi imani da shi, su ƙi masa da'a, su ƙi biyayya ga sunnarsa, su rungumi bidi'o'i da al'adu da addinan gargajiya da wayewar jahiliya wadda ta saba ma addinin musulunci. Duk waɗanga butulce ma annabi ne.
Da butulce ma iyaye, ‘ya'ya su ƙibin tarbiyyar uwayensu, su ƙibin addinin musulunci, addinin uwayensu, su ƙi kama sana'a, su kama shaye-shaye da sace-sace da sauran ayyuka na alfasha. Wannan butulce ma iyaye ne. Matan aure su zalunci mazajensu, ga su da aure suna fita suna zinace-zinace, ko suna maɗigo, ko suna liwaɗi, ko mazaje su zalunci matansu na aure, su rinka hita suna zinace-zinace, ko suna liwaɗi, ko suna maɗigo. To haka al'amuran suke zuwa ga mallamai, su zalunci ilmi, ga ilimi, ga karatu, ga ganewa, amma ba tsoron Allah da ilimin, ba jin kunya Allah da ilimin, ba aiki da karatu. Wannan zalunta ce ta waɗanda Allah ya ba ilimi. To haka shugabanni, Allah ya ba su jagoranci, ya tattara kowa da komi ya mallaka musu, su kasa yi ma mutane adalci, suna cutar da su, suna azabtar da su. Wannan zalunci ne tsakanin shugabanni da talakawa. Duka Allah ya hana irin waɗanga ayyuka na zalunci da matara kama da su. Allah ya girmama ya ɗaukaka, bayan ayoyi da ya bayyana na hana zalunci iri-iri a cikin musulunci, cikin Alƙur'ani, to sai gashi ya zo a cikin hadisul ƙudusi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito shi daga ubangijinsa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya faɗa cikin wani hadisi na alƙudusi, Allah yana cewa: ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalimu. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin wannan hadisi na ƙudusi yana cewa: ya ibadi, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku bayina. Wannan kira ya kumshi kowa da kowa, tun daga manzanni da annabawa da matansu da 'ya'yansu da sahabbansu da mabiya sahabbai da mabiya mabiya sahabbai da waliyan Allah da mummunan Allah da musulmin Allah da kafirai da mushrikai da munafukai da kowa da kowa, maza da mata, gaba ɗayan mu duka jama'a bayan wa muke? To duk Allah ya tattara mu, ya ba mu wannan matsayi, ya ce: ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle ne na haranta zalunci ga kaina, waja'altuhu bainakum muharrama, na sanya shi abin harantawa tsakaninku, fala tazalimu, saboda haka kada ku yi zalunci. A cikin wannan hadisi Allah ya hana mu zalunci, jama'a, ko bai hana ba? To mu duba yanayin rayuwar mu yau da zalunci ya zama ado ko ina cikin al'umma. Kanikawa ne, gyaran na'urori, zalunci. Masu gyaran kayan gini ne, zalunci. Masu gyaran kayan famfo ne, zalunci. Masu hanyoyin sai da ƙasa ne, zalunci. Mu'amala ta kasuwanci, zalunci. Ayyukan hukuma daga ma'aikata, zalunci. Hatta mallanci, zalunci. Ƙungiyoyi na addini, zalunci. Ƙungiyoyin jama'a, zalunci. Harkar sarauta, zalunci. Harkar abubuwa daban-daban na mu'amaloli, birane da ƙauyuka, zalunci duk ya game cikin al'umma. Shi yasa wahala da musiba da hirgita da tsoro da tashin hankula sun ka kewaye mu ko ina cikin wannan al'umma. Babu dalilin aukuwan mu cikin waɗanga abubuwa illa zalunci. Allah ka raba mu da zalunci. Allah ka tsarkake mu daga zalunci. Allah ka hana mu ci gaba da yin zalunci. Allah ka wadata mu da adalci da ayyuka na kirki don mu samu zama lahiya. To don haka kenan Allah ya bayyana a cikin wannan aya: wa zalimina a'adda lahum azaban alima. Azzaluman bayi da ke zalunci, kowane ɓangare na zalunci, ranar alkiyama a'adda Allahu lahum azaban alima, Allah ya musu tattali da tanadin wata irin azaba mai raɗaɗin ciwo, wanda banda Allah sai wanda ya shiga ciki shi ka gane azabar da a cikin wannan mutan. Ya ku bayan Allah musulmi, akwai mai wata ya koma lahira Allah ya jefa cikin azalumai ya samu ga azaba? To mu guji zalunci. Annabin rahama cikin wani hadisi ya ce: az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Zalunci ranar alkiyama duhwai ne ranar alkiyama. Duk wanda ya yi zalunci nan duniya, bai mai da abin da ya zalunta ga waɗanda ya zalunta ba, To ranar alkiyama zai wayi gari cikin duhu. Mummunai na cikin haske, mummunai na cikin murna, mummunai na cikin nishadi, amma su azzaluman bayi za su wayi gari ko ina duhun duhun ga al'amarinsu. Sannan kuma za a saka ma kowane wanda sun kawa zalunci nan duniya da ayyukansu na ibada da ayyukansu na alkhairi. Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana cikin majalisar sahabbansa, Allah ƙara musu yadda, sai ya musu tambaya, ya ce: "Atadruna manil muflis? Shin ko kun san wanda baya da komai, bai mallaki komi ba, baya da wani abu cikin al'ummata?" Suka ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo ne shine sani." Sai suka ce: "Wanda baya da komi daga cikinmu shine wanda yake baya da dukiya, baya da kayan arziki, baya da wani abu na tarihin abubuwan dukiya, baya da kuɗi, baya da dabbobi, baya da gidaje, baya da kaza, baya da kaza, baya da kaza, baya da kaza, irin abubuwan da an ka sani na arzuka gidan duniya. Wannan shine muflis." Sai manzon rama ya ce musu: "A'a, wannan ba shine muflis ba. Al muflisu min ummati, wanda a taɓaɓɓe, khasararre, marar wani abu ranar alkiyama daga cikin al'ummata, shine wanda zai zo ranar alkiyama da sallah cikakka, yana da ladaddaki Allah ya tanada mai, yayi ma Allah salloli na duniya. Ya zo ma Allah da azumi na kware lahiyayye, yana da ladaddaki Allah ya shirya mai azuman da yi nan duniya. Wa zakatin, kuma ya tawo ma Allah da zakka, Allah ya yi mai arzuka, ya hidda zakkoki, ya raba inda Allah ya ce ya yi don Allah, yana da ladar zakka a wurin Allah, ya zo gata. Da ayyuka na farilla yana da ladaddakinsu, da ayyuka na nafila yana da ladaddakinsu. Wa ya'ati wa qad shatama haza wa qazafa haza wa akala mala haza wa safaka dama haza. Bayan waɗanga tarin ladaddaki da agare na waɗannan ibadodi iri-iri, sai a bincika cikin littafansa, zamansa na duniya, yawa waɗannan bayan Allah ƙazafi, yawa waɗannan bayan Allah ƙarya, yawa waɗannan bayan Allah giba, ya canye duke waɗanga bayan Allah da ƙarhi karan ya ƙwace, ya zubar da jinin waɗanga, ya yi kashe-kashe ta kusukoki daban-daban, ya zub da rayukan bayan Allah babu gaira babu dalili, ya ƙwace arzukan waɗansu da ƙarhin da Allah ya bashi. Ranar lahira babu kuɗi da za a raba ba tsakanin halittu. Ranar lahira babu gidaje sai na wuta da aljanna. Ranar lahira babu mulki sai nawa? Almulku yawma izin lillah. Ranar Allah ɗai adda mulki, kowa ya koma bawa gawa. To sai Allah ta'ala ya bada umarni a shehida adalci. Wanga da adda tarin ayyukan gana alheri, fa yu'khadhu min hasanatihi, sai a yi ta ɗiba daga ladaddaki ne, ladar sallah ta ƙari, ladar azumi ta ƙari, ladar zakka ta ƙari, ladar farilla ta ƙari, nafila ta ƙari. Ana ta rankon ɓannar da ya yi ma jama'a nan duniya, ana yi musu rankon abubuwa, ana ba su lada a madadin rabonsu na cutar da ya musu. Fa in faniyat hasanatuhu, manzon rama ya ce idan ayyuka ne na lada sun ka kare gaba ɗai, kyawawan ayyuka ne duk an rabe, to ya za a yi da sauran layuka ne? Sai a juya waɗancan da ya ci amana sunan duniya, fa yi ukhazu min sayyi'atihim, sai a ta ɗebowa daga cikin zunubansu, ana ragewa, ana aunawa daidai sharin da ya musu nan duniya, sai a tara mai su laihuka ga sunan birjit. Bayan an ɗebe haƙoƙin bayan Allah, an tara mai su gaba ɗai, fa yudrahu fin nari, sai a ɗauka a tattala, sai a jefa shi cikin wuta. Ya shiga wuta babu lada ko ƙwara, sai zunubi, sai bala'in laihuka, su ɗaya a tare da shi. Manzon Allah ya ce cikin al'umma ta ba macaci kamar wannan. Cikin ku ya jama'ar musulmi akwai mai wata ya zama haka? To mu duba abin da bakunan muka faɗi, mu duba abin da hannun muka rubuta, mu duba karance-karancen da muka yi, mu duba ƙazuwan da muka wa juna, da ƙareyyaki, da giba, da annamimanci, da anci anci, da labaran banza, musamman in ka shiga social media, da manyan shedu irin na hira gehen titi. Wata majalisa tsammani aka yi tafsiri na aka yi, sai ka isko bacin mutane na aka yi.
Ya za mu yi da irin waɗanga halaye gobe alkiyama? Akwai haɗari jama'a ko babu? Muna kira ga jama'ar musulmi mu tuba zuwa gawa, mu nemi gafarawa. Ya Allah, ka gafarta muna, ka yahi muna. Saboda haka mu sani duk waɗanda na yi zalunci, ko tsakaninsu da Allah, ko tsakaninsu da manzon Allah, ko tsakaninsu da iyayensu, ko tsakaninsu da iyalansu, ko ‘'ya'yansu, ko ‘'yan uwansu, ko abokan hulɗa, ko talakawansu, ko maƙwabtansu, ta kowace hanya bayi na zo ma Allah azzalumai, to Allah ya yi alƙawali. Alƙawalin nan shine wazzalimuna a'adda lahum azaban alima. Azzaluman bayi Allah ya musu tanadin azaba mai raɗaɗi, azaba mai tsananin zahi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka amintar da mu daga shiga wannan hali. A nan ne muka zo ƙarshen wannan sura. Muna roƙon Allah alkhairan da muka gane ciki, Allah ya ba mu ladarsu. Don haka za mu ɗora a cikin sura ta gaba kamar yadda za mu ji a cikin ayat mai zuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والمرسلات عرفا.
Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Suratul mursalati, suran mursalati. Ita wannan sura tana daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma 114. Summiyat hazihi surata, an ambaci wannan, summiyat hazihi sura, an ambaci wannan sura bi suratul mursalati, da suran mursalati, li iftitahiha bil qasmil ilahi, saboda ta buɗe da farawa da rantsuwa daga Allah mai girma da ɗaukaka. Wahiyar riyahu. Menene ma'anan mursalati? Iska wanda yake kaɗawa, iska yayi nan, iska yayi nan, iska. Wani lokaci muna zamne ba mu ganin iska ya taso da ƙarfi, wata kai da shi. Wani lokaci ba mu ganin iska ya bijiro mai sanyi, waturo shi. Wani lokaci ba mu jin iska mai zahi. To kuma wani lokaci zai ga iska kawai ya hito da nan kudu ya yi arewa, ko daga arewa ya yi kudu, ko daga yamma ya yi gabas. Wani lokaci in guguwa ta kwaso, har da ƙura da ja da komi, ta rinka kwashe shanya da kayayyaki tana yin sama da su. Ana ganin haka na ko ba yin haka? To duk gaba ɗaya in za ka haɗa su, nau'o'in iska gaba ɗayansu duka bayan wane? To saboda muhimmancinsu, don a ja hankulan mu zuwa ga wanda Allah ya samar da su, sai Allah ya saukar da sura su kutum, sai ta mata suna sura mai bayani akan nau'in iska, nau'in iskoki. A wajen Bahaushe in an ce iskoki ana nuhimi aljanu. Ce wani ka abin na yaren na iskoki gare ta, wai tana da mutanen mi gare ku an kajiya. Kaga wannan shi a ma'arufi ga Bahaushe, iskoki. Amma dai nan fassara ana nuhin nau'o'in iska. Suratul mursalati, sura wadda ɗauke da bayani akan nau'o'in iska. To ko yaya dai abin yake, wallahu ta'ala alamu, Allah mai girma ɗaukaka shine mafi sani. An sanya mu wannan sura suna da suratul mursalati li iftitahiha, saboda ta soma bil qasmil ilahi, da rantsuwar da Allah madaukakin sarki yayi, bil mursalati, da nau'o'in iska. Wa hiya riyahu, su ne nau'o'in iska, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan sura, kamar yadda za mu gani. Sannan kuma ita wannan sura makiyatun, ta sauka ne a Makka. Idan ba mu manta ba, surorin Alƙur'ani sun kasu ɓangare biyu: akwai surori na Makka, akwai surori na Madina. Surorin Makka su ne waɗanda Allah ya sauka wa manzon rahama yana Makka gabanin ya hijira. Amma surorin Madina su ne waɗanda Allah ya saukar ga manzon rahama bayan ya yi hijira ya dawo Madina. To wannan sura ta Al-Mursalati tana daga cikin surul Makkiya, ta sauka a Makka. Wa hiya 50 aya, tana da ayoyi guda 50. Wa maudu'ihar ra'isi, kuma babban jigo abin da take koyarwa ga al'umma ta musulmi, ithbatu wuqu'il jaza'i yawmal qiyama. Tana ɗauke da darasi da wa'azi da karantarwa da ilmantar da al'umma cewa lalle lalle haƙiƙa sakayya da za ta auku tsakanin bayi, tsakanin Allah da bayi, abu ne wanda yake an riga an gama, zai auku la mahala. Yaushe zai auku? Yawmal qiyama, ranar tsayuwa alƙiyama. Bidilalati Bidilalati ayati qudratihi ta'ala, da kuma bayyanar da hujja da dalilai na ayoyin da ke nuna ikon mai girma da ɗaukar tashin alkiyama da samar da rayuwa ga halittu da tara su don tsayo alkiyama. Sannan kuma ta zo da bayanin wadda kiyama za ta tsayu, ta yadda kuma za a gwada mana hanyoyin da Allah ya bi wajen kawar da masu ƙaryatar da manzanni da waɗanda sun kai imani, yadda za a yi musu bishara da samun rahama Allah Tabaraka wa ta'ala har zuwa ƙarshen aya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah ya girmama ya ɗaukaka, yana da sunaye masu daraja, masu girma, masu tsarki, maɗaukaka. Kamar yadda Allah ta'ala ya girmama kansa, ya yabi kansa, yana cewa walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ambata ya tabbatar da cewa walillahi asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa mafi kyawu, masu daraja mafi daraja, masu ɗaukaka mafi ɗaukaka. Fada'uhu biha, ku roƙe shi da waɗannan sunayen nasa masu daraja, masu girma, maɗaukaka. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi, ku bar waɗanda ke ƙetare wa iyaka a cikin sunayensa. Sayujzauna ma kanu ya'malun, da sannu za a saka musu da irin abin da sun ka zama suna aikatawa. Waɗanne sunaye ne waɗanga da Allah? Waɗansu malamai suka ce a duk sunayen Allah da sifofin Allah da suka bayyana cikin Alƙur'ani bayyane ko kaikaice, ko suka bayyana a cikin hadisan manzon Allah bayyane ko kaikaice, duk gaba ɗaya sunayen Allah ne mafi ɗaukaka, mafi daraja. Babu wanda ya san adadinsu gaba ɗayansu jama'a saiwa. Amma kuma in an yi amfani da 99, to su ne waɗannan sunayen da ake karantar da mutum firamare har sakandare har zuwa makarantu na sama: Allahu, Arrahmanu, Arrahimu, Almaliku, Alqudusu, Assalamu, Almu'minu, Almu'aiminu, Al'azizu, Aljabbaru, Almutakabbiru, Alkhaliqu, Albari'u, Almusawwiru, Alghafiwa. Ga ci gaba da yawaita mi yawaita ibadoji zuwa ga Allah. Don haka ya ku musulmin Allah, mu zabura mu huskanci waɗanga kwanaki da ayyukan alheri da ayyukan ɗa'a da ayyukan ibada. Kuma ina kira gare mu mu yawaita addu'o'i na neman gafara ga iyayenmu da ‘ya'yanmu da matanmu da ‘yan uwanmu musulmi matattu da rayu, Allah ya ji kansu. Sannan mu yi ma wannan ƙasa tamu Najeriya addu'a, Allah ya tsare mu na wannan ƙasa Najeriya. Mu yi ma shugabanninmu addu'a, Allah ya shiryar da su, ya aza su ga yin adalci, yin abin da zai sa mu ji daɗi. Mu yi ma jami'an tsaro addu'a da ke yaƙi da 'yan ta'adda, Allah ya ba su galaba da nasara a kansu. Mu yi ma alƙalai addu'a masu shari'o'i a kotuna da 'yan uwansu lauyoyi, Allah ya ba su ikon yin adalci ga masu laihi. Sannan mu yi ma masu kuɗaɗen mu addu'a, Allah ya ba su ikon hitar da zakka da sadaka da jinƙai da taimako. Mu yi ma 'yan uwanmu talakawa addu'a, Allah ya zuba mana rigunan dangana, mu babbacin mutane da ƙaryayyaki da ƙiba da an ce an ci. Mu wa malamai addu'a, Allah ya aza su akan yin gaskiya da aiki da gaskiya, ya tsare su daga ci da addini da riga da wando da ci da addini. Bisirri rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada.